A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Masu kallon da sauraron, barkam da sake saduwa da ku a cikin shirin mai suna Babban Jihadi, a inda muke kawo muku bayani akan shedan da kuma har-haransa. Tare da ni mai gabatar da shirin Narjis Kabir da kuma babbar malamin Malama Asiya Adam. Malama, muna muku barka da zuwa.
Yawa, barkanmu dai.
To sannan kuma malama, a zama na gaba, a zama da yau gabata kenan, kun fara amsa mana tambaya wadda ta ce daga alamomin sharrin shedan ta ɓangaren gaba shine ya sa mutum dogon buri, sai kuma lokaci ya mana halinsa. Ko za a yi ƙara mana bayani akan ita tambayar kenan?
To insha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To a cikin shirinmu na Babban Jihadi da muke magana akan shaiɗan da kuma hare-harensa, wanda muke ta fatan mu san shi, mu san alamomin shi domin kar mu faɗa tarkon shi. To muna magana ne akan harin shaiɗan na ɓangaren gaba, inda muke bayani akan ɗaya daga cikin alamomin harin shaiɗan na ɓangaren gaba shine yana sakowa ɗan adam dogon burin da zai kauda shi daga hadafin halittarsa. To mun yi bayani, to mun yi shimfiɗa akan abin, inda muka nuna cewa idan mutum yana so ya kauce daga mummunan harin shaiɗan a ɓangaren shi gaba, ma'ana saka mashi dogon buri, to dole ne sai ya ci abincin ruhi. Har muka ɗan yi takaitaccen bayani akan wani irin ne abincin ruhi, menene alamarsa. To yanzu za mu shiga bayani akan shi buri ɗin. To shi buri a ƙashin kansa ba abu ne mara kyau ba. Yau idan mutum yana da buri ba abu ne mara kyau ba, ba ma haka ba, idan mutum ba shi da buri, to kamar zai zamanto rayuwarsa ba ta da hadafi. Zai ga to me zan yi kuma ba ni da wani abu wanda nake burin na isa gare shi. To wani ba zai ba da ƙoƙari ko ya tashi ya zabura ya ce zai yi wani abu ba, saboda ba shi da wani abu kuma ba shi da buri. To kin ga kenan ɗan adam dole ya zamanto yana da buri a rayuwar shi. Shi buri a ƙashin kansa ba abu ne mara kyau ba. Menene abun lura shine ka san wane irin buri za ka yi.
Kamata ka yi.
Yau, kamar misali wuƙa. Wuƙa a ƙashin kanta abu ce mai kyau ko mara kyau?
Na'am, abu ce mai kyau.
Yauwa, mai kyau. Amma ya danganta da ɗan adam yadda zai yi amfani da ita.
Amfani da ita.
Zai iya amfani da wuƙa wajen ceton rai, zai iya amfani da wuƙa wajen kashe rai.
Lallai kam.
Yauwa. Ko ilimi, ilimin da ba ya shafi na lahira, shi ne ga dama gaba ɗaya mutlaƙan mai kyau ne. Ilimi mutum zai iya amfani da shi wajen ya ƙera munanan makaman da za su halakar da al'umma da rayuka da dukiyoyi. Zai kuma iya amfani da wannan dukiyar wajen ci gaba, ba da ci gaba ga al'umma da rayuwarsu gaba ɗaya. To kin ga kenan a ƙashin kan wannan abun ba abu ne mara kyau ba, mai kyau ne. Ɗan adam ne zai iya amfani da shi ta hanya mai kyau ko ta hanya mara kyau. To shi buri a ƙashin kansa ba abu ne muna cewa mara kyau ba. Ta yiwu masu kallon mu sun sha jin hadisai daga Ahlul Bait alaihi salam ko ma daga annabawan da suka shuɗe kan irin mummunan abu ne shi buri. To ba wai suna nufin duka buri shine abu ne mara kyau ba.
Mummuna ba.
Yauwa, buri mara kyau, abin lura a nan shine ka duba ka ga wani irin buri ne kake da shi. To idan ya zamanto burin da mutum yake da shi yana tafiya ne akan hadafin halittarsa, to buri ne mai kyau. Amma idan ya zamanto yana nisanta ka, to shi buri ne mara kyau. To saboda haka buri shi a ƙashin kansa kar mu ce menene abu ne mara kyau. Sai dai mu lura mu ga cewa kar fa shaiɗan ya tsara mana wani buri wanda zai dulmiyar da mu cikin ɓata. Shi kuma hakan ba zai yiwu ba ba ce sai mutum ya san kanshi, ya san hadafin shi. Kamar misali mutum yana so yanzu ya tsara wa kansa Wani abu da zai yi.
Na'am.
Kamar misali yana so ya je zai yi tafiya. To sai ya zauna yana tsara cewa idan na yi tafiya ɗin nan, a tafiyan nan misali zan sai kaza, zan yi kaza, daga in na fita zan je in hau mota kaza, daga nan sai in je in bi wata mota kaza, in yi kaza. To kin ga wannan tsarin da yake abu ne mai kyau, amma farko sai ya san ina za shi ko?
Lallai.
Yauwa, sai ya tsara ya ga to yanzu ina zan je na farko kenan. Sannan inda nake so in je ɗin, kwana nawa zan yi? Ko kuma awanni nawa zai iya ɗaukan mini? Wannan kenan. Sannan tafiyan nan da nake so na yi, da me da me take buƙata?
Na'am.
To kin ga kenan duk sai ya san wayannan, sannan zai iya zaunawa ya tsara, misali ya ce kwana kaza ce, saboda haka tana da buƙatar guzuri kaza.
Lallai.
Tana da mota guda kaza zan hau, kuma kuɗin mota kaza ne, ina da buƙatar kaza.
Na'am.
Duka sai ya yi sannan ya tsara. Amma idan bai san inda za shi ba, bai san kuma wane mudda zai yi a can ba, ma'ana lokacin da zai ɗauka a can, bai san kuma wannan tafiyar da me da me take buƙata ba, to kawai ya ce bari ya zauna ya yi tunani ya tsara, akwai yiwuwar me ya ci karo da matsaloli.
Lallai kam.
Saboda idan ya fita ma daga ƙofar gidan da ya fita zai ce to ina zan je?
Lallai kam.
Wace mota zan je na? To shine muke ta faɗa, idan mutum yana so ya ci nasara, ya kama wannan da zai yi tafiya ɗin, idan yana so ya yi tafiyarsa cikin nasara wacce ta dace, to kin ga sai ya san ina za shi, wane ɗawainiya take da ita, kwana nawa zai yi, me yake da buƙata, duk sai ya tsara, sai ya je lafiya da izinin Allah, ya dawo lafiya.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To idan mutum yana so ya yi tafiya wajen isa ga ma'ana tafiyar gudanar da rayuwar duniya a taƙaice, burin da za mu tsara, hadafin da za mu tafi akai, na farko sai ka san to ni waye da zan iya tsara wa kaina hadafi, ni waye?
Na'am.
To ni waye kaza da kaza da kaza, na san ni waye, daga Allah nake, daga ruhin Allah nake. To ni nan da na zo me na zo yi? To ga abin da na zo yi, ga abin da aka sako ni, aka jefo ni wannan duniyar da nai.
Na'am.
To wannan abin da zan yi ya kamata na yi? Sai mutum ya koma ga Allah da manzansa.
Na'am.
Su suka ba mu bayanin ya za mu gudanar da rayuwarmu, shine dokokin shari'a. Ok, to tun da haka ne, to shikenan. Akan wannan asasin zan zo in assasa burina da hadafin da nake so na isa da shi.
Na'am.
Kowane iri ne. To idan mutum ya san kanshi, ya san hadafin halittar shi, sannan ya san yadda zai isa ga hadafin halittarsa, to duk burin da zai tsara akan wannan zai tsara, ba zai kauce daga hanya ba.
Na'am. Na'am.
Kamar misali da muka kawo na mai tafiya ne. Idan mutum ya san inda za shi, kwana nawa zai yi ko muddar da zai ɗauka, sannan wane ɗawainiya yake da shi, to akan wannan sanin da yake da su guda uku masu muhimmanci, to zai tsara ya zai yi tafiya.
Na'am. Na'am.
Yaushe zai tafi, yaushe zai dawo, nawa zai kashe, nawa yake da buƙata, abinci, tufafi nawa zai ɗauka, kayan buƙatun da zai ɗauka, da wa zai gana, da wa zai ƙi ganawa, me zai tafi da shi a hanya, shin zai tafi da littafi ne ya karatu, littafin addu'o'i, Alkur'ani, carbi yake da buƙata, ko littafin karatu da sauransu.
Na'am. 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 Na'am.
Sannan kuɗin mota nawa ne, kuɗin guzurin da ya kamata in kiyaye nawa ne, har ma guzuri wanda ban tsara shi ba zan ɗauka, ban san yadda za ta kasance mun a hanya da sauransu. Zan tafi da wani ne ko ni kaɗai zan tafi? To kin ga saboda me zai iya wannan ya ci nasara? Saboda ya san ina za shi, muddar da zai yi da kuma ɗawainiyar da take ciki, ko ba haka? To bayan da za a yi mutum ya ce zai tsara hadafi, burin dai shine hadafi.
Na'am.
Ya tsara wani hadafi na rayuwarsa, ya fara wani buri ba tare da ya san kanshi ba. Idan har baka san kanka ba, baka san me yasa aka halicce ka ba, baka san kuma wace hanya za ka bi ka isa ga hadafin halittarka ba, to tabbas wannan babu shakka a ciki, burin da mutum zai tsara wa kanshi buri ne wanda zai taimaka wa shaiɗan.
Na'am. Na'am.
Ma'ana shaiɗan ne zai tsara maka ka hau ka bi.
Lallai kam.
Wannan babu wani haufi a ciki.
Na'am.
Idan ko mutum ya tsallake wannan masaniyar guda uku, ni waye, ina na zo, mai yasa na zo, kuma ya zan yi na isa ga wannan hadafin da ya sa na zo, to zai tsara rayuwar shi ne akan haka. Shi sa ko kamar yadda muka yi bayani tun farkon shirin nan, hadisai Masu yawa. Cewa wanda bai san kanshi ba bai san komai ba, wanda bai san kanshi ba bai san Allahn shi ba, wanda bai san kanshi ba ba zai san dan uwan shi ba, ba zai san hadafin halitta, bai san ma ina zan shi ba, ma'ana yana cikin duhu haka da sauransu. To shine shi buri ba zai yiwu ka tsara shi mai kyau ba face sai kana da wannan ilimin. Idan ku har baka da shi, to ka tabbata shaiɗan ne yake tsara maka. Muna fatan Allah ta'ala ya mana tawfiqi.
To Ilahi amin, sannan kuma na godiya. Sai kuma tambaya ta gaba take cewa ta yaya za mu tantance buri mai kyau da mara kyau?
Ahsantum. Ga wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci. To ai mun ce shi burin ba abu ne mara kyau ba ko?
Na'am.
To amma yanda za mu tsara shi shine menene? Za mu gane cewa wannan burin mai kyau ne, shine za mu bi. Mara kyau to na shaiɗan ne, shine za mu kushi. To menene abin lura? Ta ya za mu gane burin da muka tsara mai kyau ne ko mara kyau? Ta yi wannan tambayar duk ta zo mana, ko ba haka ba? To. In ji Imam Ali alaihi salam yana cewa shi buri baya ƙarewa.
Eh, lallai kam.
Baya taɓa ƙarewa. Abin da ya kamata mutum ya lura da shi shine, to wannan burin da nake so na tafi da shi a kai, a hanyar hadafin halittata nake tafiya ko kuma na saki layi? Saboda burina ba zai ƙare ba, kuma ita kanta rayuwa ma ba zai yiwu ta in yi ta babu buri ba.
Lallai kam.
Saboda za ki ga wasu idan suka sa wani hadafi a gabansu suke so su isa gare shi, sai da wani dalili ya sa ba su isa ba. To idan ba su isa ga wani hadafin ba, sai ki ga sun karaya.
Lallai kam.
Sun faɗa cikin wani yanayi. Ko ba haka ba? Wani mummunan yanayi.
Haka ne.
Wasu kiga sun faɗa shan magungunan sa relief da kwanciyar hankali.
Lallai kam.
Wasu kiga sun shiga yanayi kamar na zautuwa. Wasu ma kiga sun kashe kansu. Saboda me yasa? Wani hadafi suka tsara wa kansu za su isa gare shi, wani dalili yasa ba su isa gare shi ba. To kinga kenan rayuwa ta ɗan adam ba zai yiwu mutum ya yi ta ba, ba shi da hadafi, ba shi da wani buri. Idan haka ne zai ga to ya zama wani kara zube kenan, ba shi da amfani. To shi buri tunda baya karewa, sai ka duba ka ga wace hanya ya kamata ka bi domin ka tsara burinka a mai kyau. Shine muka ce mutum sai ya san kanshi, ya san me yasa ya zo duniya, hadafin halittar shi, kuma wace hanya zai bi domin ya san hadafin halittar shi. To za mu ba da amsa a dunkule sannan sai mu warware ta. Amsa a dunkule ita ce, duk buri ko hadafin da na sa shi a gaba, na auna shi a ma'auni na shari'a, a mizani na shari'a, na ga cewa wannan burin da nake da shi yana kusanta ni da Allah ta'ala, ma'ana hadafin halittata, yana ƙara min guzurin lahira ne ko yana nisanta ni da shi? Idan yana ƙara min guzurin lahira, to buri ne mai kyau. Idan kuma yana nisanta ni da shi, to ba buri ne mai kyau ba. Buri ne wanda shaiɗan ya riga me ya tsara mini, wanda dole dole ne na guje shi. To bari mu shiga mu warware. Shi ɗan adam, kamar yadda mun yi bayani a zaman makin da ya wuce, shine akwai kamaloli da yake tunanin cewar wa'annan kamalolin ya kamata ya isa gare su. To amma duk wannan kamalolin, kamala ce guda ɗaya wanda idan mutum zai ya isa gare ta, shine za a ce ya isa ga hadafin halittar shi. Duk sauran kamalolin ko dai su dilmiyar da shi, ko kuma idan yana da sanin kai, ma'ana ya san kanshi, sai su taimaka masa wajen isa ga hadafin shi. To amma idan bai sani ba, za su dilmiyar da shi. Shine muka ce kamar mutum misali ya ɓata lokaci, shi so yake ya zama mutum mai ƙarfi, ko kuma wani fitaccen ɗan buga ƙwallo, ko wani fitaccen mai iya ɗaukan abu mai nauyi, ko fitaccen mai kuɗi, ko kuma wanda aka san shi, ko wanda a ce misali tana da kayan alatu na cikin gida, ko kuma irin kayayyakin kwalliya, gwalagwalai misali, ko irin tufafi. Kin ga wani zai ga ai wannan kamala ce, burgewa ce. To sai mu ce wannan kamala ce ta me? Ta abin da ya shafi irin su ƙasa, irin su dutse da sauransu.
Su dabbobi da sauransu.
Dutse yana da nauyi. Dutse yana da gwal, menene?
Eh, dutse ne.
Gwal da dutse daga ina ake ɗauko shi?
Ma'adini ne. A ƙasa yake, ko ba haka ba?
Na'am, haka ne.
To ƙarfi da wa yake, dutse ma yana da ƙarfi, ko ba haka ba? Da dai sauransu. Tufafi idan muka koma gare shi ma, daga ina ake yo shi? Daga misali a ce tsirrai ko kuma fatar dabbobi ko to duk wannan ne. To idan ka isa ga wannan, da gaske ka isa ga hadafin halittarka?
A'a.
To kin ga idan mutum yana da wannan burin, sai ya zauna ya yi tunani, to ni burina shine in isa ga wannan. To ashe ma ba hadafin halittata ba ne.
Lallai kam.
Kenan na saki layi. Kiga a sauƙaƙe mutum zai iya fahimta. Muna so mu gane matakan da shaiɗan yake ɗora mu a kai domin ya kautar da mu daga hadafin halitta. Mutum ba tunda hadafin mu a wannan bahasin shine mu san shaiɗan. To ɗaya daga ciki shine zai tsara mana wannan burin. Kamala ce ta ma'adinai, kamala ce ta dutse, kamala ce ta sauran abubuwa wanda ma ba sa motsi.
Lallai.
Amma kai so kake ka isa gare shi, idan baka isa gare shi ba gani kake kamar ka rasa komai na duniya. Idan ka isa gare shi gani kake kafi kowa. To wannan buri ne ɓatacce wanda shaiɗan ya tsara maka. Wannan na farko kenan. Ko kuma mutum ya ce shi burinsa shine ya zama mai kyau. Ba wanda ya kai shi kyau. Sai mu ce fure ma yana da kyau.
Lallai kam.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Shi fure ma yana da kyau kenan, kamalar ka kamar ta tsirrai ce? Kuma ani so nake in ga na fi kowa kyau, na fi kowa girma, na fi wuce. To tsirrai ma suna girma, da ɗan ƙarami suke girma.
Suke zama babba.
Kenan kai ma wannan ɗinka kenan?
Na'am.
Kamalar ka kenan. Sai in aka tambayi mutum kuma aka ce to ba wannan kamalolin nake da su ba, ni ba wannan burukan kamar nake da su. Burina shine na yi aure, na haihu, na haifi yara da yawa, a ce wa'annan nawa ne, na girmar da su su zama wasu abu a duniya. Ko ba haka ba, ni ma na zama wani abu. Na isa ga wata ƙudura, a ce baya ni a wajen aikina ko a koma ina ne dai, a kasuwanci na, na zarcewa ne. Ko ba haka ba ne? A ga dai babu yani na nuna kaina, sai mu ce dabbobi ma suna yi.
Lallai kam.
Dabbobi ba suna aure ba? Suna haihuwa, suna girmar da 'ya'yansu, suna sadaukarwa, suna taimakon junansu, ko ba haka ba ne? Suna kaiwa ga ƙudura, ko ba haka ba?
Lallai suna yi.
Za ki ga a cikin dabbobi akwai shugaba ba? Akwai wanda yake shugabantarsa, akwai kuma mabiyansa.
Lallai kam akwai.
To sai mu ce to kai kenan kai ma kamalar ka irin ta dabba ce. Kenan idan kana da wannan burin, ba buri ne na mai halitta, saboda Allah ta'ala ba ya halicce ka ne kawai ka zo ka yi waɗannan ba, ka zama ko mai ƙarfi ko mai kyau ko ka yi aure ko ka haihu ko a'a. Ba shine hadafin ka ba. Allah bai halicce ka dan kai wannan ba.
Wannan ba.
Zai taimaka maka a hadafin halittarka, amma ba shine hadafi ba.
Lallai kam.
In gane? Kamar misali mutum yana so ya yi tafiya zuwa wani gari. Ko ba haka ba?
Na'am.
To zuwa wannan garin kin ga shine hadafinsa ko? To amma ba zai isa wannan garin ba, ta yiwu sai ya hau mota.
Na'am.
To sai ka ce ai motar ce hadafinka? A kin ga ba motar ce hadafinka ba. Motar taimaka maka za ka isa, ko ba haka ba?
Lallai kam ba ita bace.
To idan mutum ya ce irin waɗannan ne hadafinsa, ko kuma mutum ya ce shi so yake ya sai mu dan ƙarerriyan mota ba shi dan ƙarerren gida, ya sa kayan da sauransu. Sai mu ce to kenan hadafinka shine dama haka Allah ya halicce ka akai? Tun sai ya shiru ya ce. Ma'ana muna so mu yi bayani akan burin da mutum zai iya yiwuwa yana da shi. To da ka yi wannan burin ka zauna ka yi tunani. Shin ni daman saboda wannan Allah ya halicce ni?
Na'am.
Tunda ai tambaya ita ce ta yaya za mu tantance buri mai kyau da mara kyau ko?
Lallai kam.
To duk burin da ka yi sai ka zauna ka to daman ni saboda wannan Allah ya halicce ni? To in ka ga ba saboda shi ba ne, ba mai kyau ba ne. Shaiɗan ne ya zauna ya tsara. Ko kuma a ɓangaren ilimi ni so nake na zama wani fitaccen masani, fitaccen likita, fitaccen injiniya misali, babu yani.
Na'am.
Shine wannan hadafinsa. Ko kuma a ce na samu wani makami, na dai kai wani matsayi wanda kowa zai nuna ni.
Na'am.
Ko ba haka ba? Sai ka tambayi kanka ka ga cewa to dama saboda wannan Allah ya halicce ni? Na nuna kaina ni a ga misali ko na iya haddace Alkur'ani. Na iya faɗo ayoyi a haddace. Wannan wasila ne Na isa ga hadafi. Yana da kyau mu bambance akwai hadafi, akwai wasila. Kamar misali, mutum yana so ya isa ga wani gari ko? Misali, mutum yana so ya je ziyara garin Karbala. To zuwansa ziyara garin Karbala shine hadafinsa. Amma ta yiwu ba zai iya zuwa garin Karbala ba sai ya hau jirgi. To kakka ce kai hadafinka shine jirgi, ka manta da zuwa Karbala. Sai an ka hau jirgi ka yi awanni, a ce sauko, ka ce to ai ni dama na samu guri. A'a, kai dama akwai inda za ka je.
Eh, to sannan kuma malama, ai ana cewa za mu je hutun rabin lokaci, muna dawowa. To masu kallon mu, anan ne za mu je hutun rabin lokaci, ku dakace mu. To masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Yanzu za mu je zuwa ga malama ta ɗaura mana daga inda ta tsaya. Malama, bismillah ku.
Wato sannan mu dawo, muna nan dai akan amsa tambayar mu na bambance buri mai kyau To sai muka bada misali, a ce mutum zai je garin Karbala ziyara.
da mara kyau.
To kin ga hadafin shi shine isa garin Karbala ko? To amma idan yana so ya isa garin Karbala cikin sauƙi ko kuma da dukkan dai sauƙaƙawa, kin ga zai tanadi guzuri, zai hau abin hawa da sauransu. To kar ka hau abin hawa ka ce ai shine hadafi, ko kuma a'a, a hanyar isa ga tafiya Karbala za ka ci abinci. Kar ka ce to kai ai daman hadafin ka cin abinci kawai, kai neman abinci kake, ka ma manta da zuwa. Sai an ce kai wai me kake yi? Ana ce to ai ni na samu guri, na samu gurin hutu, na samu abinci, na samu iska, na samu kuma ina zan ci. Au, ka manta kai da ka ce Karbala za ka je? Sai ce ab, ai na manta. To kamar mu haka nan ne, idan mutum ya tsara buri, to kullum ya dinga tunawa kansa cewa ni fa akwai inda zan je. Wannan burin zai taimaka min na isa ne ko kuma zai taimaka min na nisanta? In nisanta nake yi, to ba buri ne mai kyau ba. Idan kusanta nake yi, to buri ne mai kyau. To kar na ɗauki wannan wasilar. Ba mu ce mutum ya zamanto mai kyau abu ne mara kyau ba, musamman ya zamanto fitaccen mai ilimi ko fitaccen ɗan ƙwallo ko fitaccen mai ƙarfi ko kuma ya zamanto mai ilimi, mai 'ya'ya, mai dukiya abu ne mara kyau ba. A'a, mun ce wannan wasila ne wanda zai iya yiwuwa mutum ya yi amfani da su ta hanya mai kyau su isa gare shi ga hadafi. Idan bai yi amfani da su hanya mai kyau ba, za su nisanta shi. Shi kuwa hadafi gaba ɗayansa mai kyau ne. Har inda kake so ga isa shine hadafi. To idan kana da buri da tsari, kar ka manta hadafinka. Abin da muke so mu ce kenan. Duk abin da kake da buri, ka tsara shi, kaga cewa to wannan zai isar da ni ga hadafin halittata ko nisanta ni yake. Idan yana nisanta ni, to ba buri ne mai kyau ba. Idan yana kusanta ni, menene?
Buri ne mai kyau.
Saboda haka idan mutum ya auna, ba da wa'annan misalan da muka bayar, idan mutum ya gane cewa ba shine hadafin halittarsa, idan mutum ya zama wani fitaccen mai ilimi, a ci ai shi malami da duk inda ya ci, kai ai wane littattafai kaza ya rubuta, ko kuma wane ai makarantu da yawa yake koyarwa, yana lakcoci guri daban-daban, irin haka. Ko kuma a ci ai wane 'ya'yansa da yawa, 'ya'yansa sun kai kaza, motocinsa kaza, yana da gida kaza. Ai kin ga mu tunanin mu yawanci haka ne. Da mata kaza, ya kai mata duk matansa ya kai su Maka, 'ya'yansa duk ya kai su Maka misali. Ai yayi kaza, yayi kaza. Mun ce wannan abu ne shi ma ba wai mara kyau bane, amma wasila ne. To yayi kaza, yayi kaza, ya wani fitaccen ɗan ƙwallo ne, wani fitaccen mai kuɗi ne, wani kaza, wani fitaccen injiniya ne, wani kaza, wani kaza. Irin dai wannan kamalolin da muke ganin su a matsayin kamala ta ɗan adam. To idan mutum yana da wannan, 'yar uwa, sai aka ce ya rasu, sai ya shiga kabari. Allah ta'ala ya ce mana akwai mala'iku biyu da za su zo su yi mana tambayar kabari, ko Nakir da Munkar. To mutum ya tambayi kanshi, da ya je kabari Nakir da Munkar sai suka zo masa tambaya, sai aka ce musu ai wannan fitaccen ɗan ƙwallo ne, wannan fitaccen mai kuɗi ne, yana da dukiyoyi kaza, yana da motoci kaza, yana da kaza, yana da kaza, da aka yi ta. To dan yana da wannan, saboda Allah Nakir da Munkar za su sara mishi su ce shiga aljanna?
A'a.
To kenan wannan ba hadafin halitta ta ba ne.
Lallai kam.
Me Allah Ta'ala ya ce mana? Sai mutum ya je da tsarkakakkiyar zuciya, qalbi salim, shine wa'annan Nakir da Munkar za su sara mishi.
Na'am.
To kin ga shine kenan hadafin halittar.
Lallai kam.
Shi kuma wannan da yake hadafin halittar tawa kenan shine kamalata na matsayina na mutum.
Na'am.
Saboda haka yin aure, 'ya'ya, dukiya, mota, gida, zuwa can zuwa nan, ƙarfi, kyau da sauransu, mallakar dukiya, mallakar gida, mallakar abu, duk tarkace ne.
Na'am. Na'am.
Wanda idan na yi amfani da su hanya mai kyau, su taimaka mini. Amma idan ban yi amfani da su hanya mai kyau ba, za su zama mun musiba ne ma. Wani misali, mutumin da zai je ya nemo dukiya hanya ta haram, ta zama masa musiba.
Lallai kam.
Mutumin da yake cin riba, ta zama masa musiba. Mutumin da zai haifi yara bai tarbiyyantar da su yadda ya kamata ba. Mutumin da zai yi iyali bai sauke nauyinsu ba.
Na'am.
Macen da ba za ta sauke nauyin mijinta da 'ya'yanta ba, sun zama mata musiba. Ko ba haka, maimakon auren, maimakon dukiya, maimakon 'ya'yan, maimakon ko me ya ƙara maka kusanci da Allah, sai dai ya nisanta ka da Allah.
Lallai kam.
Me yasa?
Lallai kam.
Wannan abin da muka faɗa tun farko, baka san kanka ba, baka san hadafin halitta ka ba, baka san kuma me ya zaka isa gare shi.
Lallai kam. Lallai kam.
To idan Nakir da Munkar ba za su sara wa mutum ba, mu zauna a ƙashin kanmu kowannen mu yi tunani. Idan muka san ba za su sara mana ba, to mu tabbata me ba shine hadafin da aka ɗora mu akai.
Lallai kam.
Amma idan mutum ya zamanto ba ya da wannan, bai yi aure ba ma, shi a rayuwarsa bai yi aure ba.
Na'am.
A rayuwarsa ma ba shi, ko kuma ya yi aure Allah bai ba shi ɗa ba. Ko kuma ba shi da dukiya, faƙiri ne ya rayuwa a duniya. Ko kuma ma bai zama wani likita ba, bai zama injiniya, bai zama fitaccen masani, bai zama wane ne. To sai ya je kabari, sai Nakir da Munkar su ce, to tunda baka yi aure ba, tunda baka yi kaza ba, wannan abubuwan da muka lissafo, to tafi jahannama. Haka ne?
A'a.
To za a ce wa mutum a hankalinmu ma mu na rayuwarmu da muke yi, ba sai mun je ga lahira ba. Dan an ce mutum yana da aure, za a ce mutum ne na gari? A'a. In an ce mutum ai yayi aure, sai a ga to ya yake tafiyar da iyalansa akan tsari na shari'a, a ce kai, amma wannan bawan Allah ne. A nan ne za mu ce masa bawan Allah.
Lallai kam.
Mace ya take tafiyar da mijinta akan tsari da tana sauke haƙƙoƙin shari'a da ya shafi, za a ce wannan baiwa Allah ce, ko ba haka ba?
Na'am. Lallai kam.
In an ce mutum fitaccen malami ne, an ce fitaccen malami, sai a ce mutum ne na gari? A'a.
A'a.
Sai a ce malami ne mai aiki da ilimin sa, ya ce kai, amma wannan bawan Allah ne, ko ba haka ba ne?
Mutum ne na gari, lallai
Amma idan ya zamanto malami ne baya aiki da iliminsa, ba ma za a gan shi ba mutumin kirki ba, za ma a ringa zagin shi ne. Ce wannan malaman da duk faɗa kawai suke, ba sa aiki da abin da suke karanta.
Lallai kam.
Ko ba haka ba? Saboda menene?
Lallai kuwa.
Allah Ta'ala da ya halicci ɗan adam, fa alhamaha fujuraha wa taqwa. Allah Ta'ala ya kimsa mana mu gane abu mai kyau da mara kyau.
Na'am.
Wanda muka taɓa faɗa cewa mutum ko maƙaryaci ne, ya san ƙarya ba ta da kyau.
Lallai kam.
Ba kuma ya so a yi masa. To idan mutum ko shi malami ko mutum mun ga wannan malami ne, amma muka ga baya aiki da abin da yake da iliminsa, mun san tabbaci cewa wannan ba mutumin kirki ba ne.
Lallai kam.
Idan kuma mun ga wannan shugaba ne, muka ga baya adalci, ƙudurar da yake da ita da shugabancin da zai ba zai sa mu ce masa mutumin kirki ba. Ta yiwu a gaban shi a ce masa, amma kuma hankali mu yana hukunta mana cewa me?
Ba shi bane.
Ba mutumin kirki ba ne, saboda me? Ba shi da adalci. Ko ba haka ba ne?
Lallai kam.
Dan mutum ya yi iyali ko yana da 'ya'ya, amma yana cutata musu, yana duka, yana baya sauke haƙƙinsa, ba zai hankalinmu ba zai ce mana wannan mutumin kirki ba. To saboda haka a ina ne za a ce mutumin kirki? A ina ne mutum zai gane cewa yana kan hadafin halittarsa? Shine idan ya zamanto yana da tsarkakakkiyar zuciya, yana da kyan hali. To idan mutum ya zamanto yana da kyan hali, to a duk inda ya tsinci kansa yana amfani da wannan damar ne wajen isa ga halittarsa. Misali, ya tsinci kansa likita ne.
Na'am.
To za ki ga an same shi yana aikinsa akan taƙawa. Yana taimakon wanda ma ba su da shi. Misali, wani ba shi da kuɗin siyan magani, wani ba shi da kuɗin ganin likita.
Na'am.
Sai kiga zai iya ganin shi kyauta, zai iya taimaka mishi.
Na'am.
Ko ba haka ba? To kenan wannan ilimin nashi na likitanci ya taimaka masa isa ga hadafin halittar shi.
Hadafin halittarsa.
To amma wani fa da zaki ga yana da ilimin likitanci, amma ta wannan hanya yake cutatawa marasa lafiya.
Lallai kam.
To kin ga menene?
Ya saki hanya.
Lallai kam.
Yauwa. Ko kuma mutum misali yana da ƙarfi, ta hanyar ƙarfin nan sai kiga ya taimaki raunana. Abu mai nauyi wanda wani ba zai iya ɗauka ba zai taimaka mishi. Idan ya ga ana zaluntar wani zai iya kare mishi. To kinga ya yi amfani da mai hanyar nan ta isa kam.
Zai rama mishi.
To a taƙaice idan burin da muke da shi zai taimaka mana wajen isa ga hadafin halittar mu, to abu ne mai kyau. Amma idan burin da ya zamanto zai nisanta mu daga hadafin halittar mu, to mu tabbata cewa me ba buri ne mai kyau ba.
Wannan buri ba mai kyau ba ne.
Mun saki layi, ko ba haka ba?
Na'am.
Idan muka ɗauka cewa wa'annan kamaloli, misali kamalar dabbobi, kamalar dutse da muka ce, kamalar tsirrai, kamalar hankali, cewa ita ce kamalar mutum, to mun saki layi. Mun ɗauki wasila a maimakon hadafi. Hadafinmu shine mu samu kamalar ɗan adam. Ita ce tsarkakakkiyar zuciya. Shine babban jihadi, shine bautar Allah, shine ubudiyya. Mutum ya zama abd. Me Allah yake so a wajena? Na aikata. Menene ya hane ni? Na kauce masa. To a wannan lokacin ne duk sauran kamaloli da in Allah ya bashi, in mutum ya zamanto haka, sai kiga in mutum mai kuɗi ne yana da taƙawa. In faƙiri ne yana da taƙawa. Idan mai ilimi ne yana da taƙawarsa. Duk inda ya tsinci kansa, idan mai aure ne yana da taƙawa. Idan yana da yara yana da taƙawa. Maƙotansa zai yi aiki mu'amala da su cikin taƙawa. Ma'ana tsoron Allah da gujewa ɓata, saɓawa Allah da kuma ƙoƙarin me bin dokar Allah, bin umarnin Allah a duk inda ya tsinci kansa. To haka yake. Duk inda ya tsinci kansa, in dai mutum ya tsara burinsa akan hadafin halittar shi, to duk inda ya tsinci kansa zaka same shi da abubuwa guda biyu. Ɗaya, gujewa abin da Allah baya so. Na biyu, kusanta kansa da abin da Allah yake so. A ko menene. To wannan shine alama wanda mutum zai iya fahimta. Muna fata Allah ta'ala ya mana tawfiƙin haka.
To Ilahi amin. To sannan kuma malama, sai kuma tambaya ta gaba da take cewa wani mummunan Oho.
Saura minti nawa za a tambaya?
To wai ko saura minti nawa a tashi? Akwai sauran lokaci.
Ba a san minti nawa ba ne?
Eh, minti 9.
9?
Eh, za mu iya fara?
Aha, to Eh, za mu iya shiga.
To malama, sai kuma tambayar da take cewa wane mummunan tasiri buri mara kyau yake da shi a rayuwar mu ta duniya da kuma lahira kenan?
Yauwa, to idan mutum kenan ya tsara buri mara kyau, wani irin mummunan tasiri zai masa? To yana da munanan tasiri masu yawa, amma za mu taƙaitu da wasu, tunda dai muna so ne kawai mu gane alamar inda shaiɗan yake kafa tarkon shi. Kamar misali mutum yana so ya saka tarko da zai kama ɓera. Ko ba haka ba, ƙila yana da ɓera a cikin gida. Kin ga ai ƙila zai sa tarkon nan, zai sa a ɗaki, zai sa a cikin gurin ajiye kaya, zai sa dai a duk inda yake tsammanin ɓeran nan zai bi ta nan. Ta yadda idan ya zo sai ya shiga wannan tarkon ya faɗa ko. To shi ma shaiɗan haka yana sa mana tarko a gurare da dama. To mu hadafin mu shine mu san tarkon. To ɗaya daga cikin tarkon shine muka ce yana sa mana dogon buri. To shine muka faɗa alamomin shi wannan dogon buri. To amma a cikin waɗannan bayanan shine za mu ɗan shigo da wasu irin bayanan, misali mu gane mummunan tasirin dogon buri, domin sanin hakan zai taimaka mana wajen gujewa mummunan buri. Ma'ana ba shine hadafinmu mu san menene buri, menene munanan tasirin shi, menene buri mai kyau, menene kyawawan tasirin shi, ko kuma wani hanya za mu gujewa buri mai kyau da sauransu ba. To amma sanin wa'annan ɗin zai taimaka mana wajen kar mu faɗa tarkon shaiɗan, ko ba haka? Kamar misali mutum hadafin shi shine idan yana jin yunwa, misali hadafin shi shine ya ci abinci. Idan ya ci abinci ya ƙoshi. To amma idan ya zamanto wannan abincin nashi ya yi shi mai daɗi ko kuma ya yi shi mai kyau ta yadda zai iya tsara shi a cikin kwano ko a kan faranti, kiga ya ɗan yi kyau. To wannan yana ganin ma ya kyau, sai ki ji yawu ya tsinke. Ko kuma yana ba da ƙamshi, sai ki ga me yawun shi ya tsinke, ya ga yana da kwaɗayin zuwa ya ci wannan abinci, ko ba haka ba? To mu ma haka ne, idan mun faɗi Inda tarkon shaiɗan yake kafawa.
Na'am.
To idan mun faɗi wasu bayanai wanda suka zamanto daban, to muna faɗa ne domin ya ƙara mana ƙaimi wajen gujewa wannan tarkon nashi. To ɗaya daga ciki shine menene mummunan tasiri da dogon buri yake da shi. To sai dai kin ga mu faɗa a taƙaice, tunda ba shine hadafinmu na bahasin ba. Za mu faɗe shi a taƙaice domin mu gane, ko ba haka ba ne? To ɗaya daga cikin munanan da dogon buri yake sawa ɗan adam shine gafala. Gafala, gafala daga me? Gafala daga lahirarka. Tara guzuri. Saboda shaiɗan ya sa maka duk guzurin naka na duniya ne. Ni kawai na kai ga wani guri, na kai ga wani matsayi, na kai ga kaza, na kai ga kaza. A cikin wannan wanda muka ce wasila ne, ba ma tsara shi akan to wannan burin da muke da shi wani taimako zai mana mu isa ga lahiranmu.
Na'am.
Wani taimako zai mana mu tara wa kanmu guzuri. Kawai mu ba ma ganin wannan. Kawai mu, kawai a ce mun kai, kawai mu kai, kawai mu hadafin mu kawai mu nuna mun isa, mu nuna mun kai wannan matsayi ɗin.
Na'am.
Ni a ce na zama wani fitaccen gwarzo a ɓangare kaza misali a wannan shekarar. Idan na zama, wani taimako zai mini wajen isa ga hadafin halittata? Bana wannan tunanin.
Na'am.
To tunda bana wannan tunanin, a sauƙaƙe menene mutum zai iya gafala.
Eh, lallai kam.
Idan misali mutum yana ganin cewa ai kowa ya yi aure, ni ma kawai hadafina ne aure, kowa yana da 'ya'ya, ni ma kawai hadafina ne 'ya'ya, kowa wasu suna da 'ya'ya kaza, ni ma in yi yawan 'ya'ya kaza. Kowa ya samu certificate ɗin matakin karatu kaza, ni ma na isa. To kawai saboda kowa ya samu, kawai iya duniyan nan, iya wannan 'yar rayuwar duniya kwana biyu huɗu nake gani. Ban tsara wani to amma wanda ya san kanshi sai ya ce to Allah Ta'ala ya ce mana mu nemi ilimi, ya ce mana mu zamanto muna da ƙarfi, muna da wayo, muna da basira, ma'ana gane abu, ya zamanto mun yi aure mun haihu. To amma duk ya tsara mana yadda za mu yi. Idan ka bi tsarin duk yanda Allah Ta'ala ya ce kai, to ya tsara maka ne akan wannan hanyar da za ta isa gare ka ga hadafi, kar ka kauce.
Na'am.
Amma idan muka saki layi, misali mutum ya yi aure, zai yi aure kawai dunkum zai shiga auren, bai san me auren ba.
Na'am.
Bai san me yasa Allah ya ce auren ba. Da aka ce in mutum ya yi aure rabin addinin shi ko kashi uku, kashi 2 bisa 3 na addininsa ya cika, bai san me ake nufi ba. Da ƙila yana da rabin addinin, da ya yi auren, maimakon rabin addinin nasa ya cika, ya zama rabin ne zai yi ƙoƙari ya cika shi. To rabin da yake da shi dama sai ya rasa. Kin ga an yi biyu babu kenan.
Lallai kam.
Me yasa? Saboda bai bi wannan tsarin ba. Bai bi wannan ba. Wannan tsarin da Allah Ta'ala ya ɗora ka akai cewa ga yanda za ka yi ka yi aure.
Na'am.
Ga haƙƙoƙin da za ka sauke, ga wazifar ka, ga shi, ga shi, ga shi, ga shi. To shi ne in ka bi zai isa gare ka ga hadafi. Idan kana da niyyar ka sami yaro, kafin ka sami yaron me za ka yi, me za ka yi domin yaron ya zama nagari, lokacin cikinsa, lokacin samun shi, lokacin cikin shi, lokacin ga yanda za ka tarbiyyar kai ba ma ka san ma akwai wannan ilimin ba.
Na'am. Lallai kam.
Ko ka sani baka je ka nemo ba, ko kuma ka haifi yaron kai tarbiyyar shi yanda ranka yake so. Sanda ka so ka mangare shi, sanda ka so ka daka mai tsawa, sanda ka so ka ce ka ce ka yi yanda ranka yake so, to kawai nisan taka yake daga hadafi. To kin ga gafala yake kawo mutum. Ko ba haka ba?
Na'am.
Ko abu ne mai kyau. Kin ga aure abu ne mai kyau, 'ya'ya abu ne mai kyau, ilimi abu ne mai kyau, ƙarfi abu ne mai kyau, mutum ya samu kyau. Ɗaya daga cikin siffofin Allah shine kyau, jamal.
Na'am.
Allah Ta'ala mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. Hadisi daga Imam Hassan alaihi salam. To ɗaya daga cikin su, to amma tunda baka san, baka bi, baka san kanka ba farko, baka san hadafin halitta ka, kuma baka bi kan yanda Allah ya tsara maka ba, kawai nisan taka zai. In ya nisan taka, me ake nufi? Gafala. Ɗaya daga cikin saƙonni na buri mara kyau shine yana kawo mutum gafala. Me yasa yake kawo maka gafala? Saboda baka bi yanda Allah ya tsara maka ba. Da abu ne mai kyau amma ya kawo maka gafala. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Misali kamar a ce mutum yayi yana girki. To sai ya gafala, me zai faru?
Sai ya ƙone.
Zai iya ƙonewa. Misali ya sa abu musamman suya. Kana soya albasa suka ke kaɗan ta ɗan soyi, misali ka zuba kayan miya ko ka zuba wani abu. Me zai faru? Sai ka ji ƙauri yana tashi. Ma'ana ka gafala kai ga hadafin da ke shi sai na tafi wani abin da. To shi ma wannan haka ne. Allah Ta'ala ya tsara maka ka yi aure, rabin addinin ka ko 2 bisa 3 zai kammalu. Da kai aure suka ga kai baka san me auren ba, baka san hadafin auren, baka san haƙoƙin mace akan mijinta, baka san haƙoƙin namiji akan matarsa ba, baka san mustahabbin aure, makaruhin aure, baɗin aure, wajibin aure, haramun. Kawai ka tafi dunkun, kowa yana aure ni ma na yi. Kowa yana haihuwa ni ma na haihu. Baka san haƙƙin da yake ka. Ɗaya daga cikin tambayoyin kiyama shine haƙƙin yaro akan iyayensa. Wani lokacin muna ganin cewa ai kai yaro ya faɗa cikin fushin iyaye, to wani lokacin akasin haka ne. Iyaye ne za su faɗa cikin fushin yaro. Me yasa aka ce ummihi wa abi wa sahibati wa idan ka ga ɗanka ranar kiyama za ka gudu, saboda zai cafke ka ne ce kai baba ai ga yanda ya kamata ka mun tarbiyya, me yasa baka mun ba na faɗa halaka. To ɗaya daga cikin tambayar kiyama shine akan haƙoƙin yaro. Sai baka sani ba, sai baka bi ba, to me zai saka gafala, nisanta ka daga hadafin halitta.
Na'am, muna godiya malama.
To lokaci yayi, zama na gaba sai mu ci gaba daga
Insha Allah. To sannun ku dai. To masu kallon duka duka anan ne lokaci mana halinsa, insha Allah ku tarbe mu zuwa zama na gaba.